الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله أفضل زاد. اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه. ثم استكمالا لما سبق الحديث عنه في الأسبوع الماضي من الكلام عن ثمرات التوكل على الله. إن التوكل على الله قطع القلب عن العلائق، ورفض التعلق بالخلائق، وإعلان الافتقار إلى محول الأحوال ومقدر الأقدار، لا إله إلا هو. إنه صدق اعتماد القلب على الله في استجلاب المصالح ودفع المضار. لا ينفع ذا الجد منه الجد. التوكل صدق وإيمان وسكينة واطمئنان، ثقة بالله، ثقة في الله، وأمل يصحب العمل، وعزيمة لا ينطفئ وهجها مهما ترادفت المتاعب. بالتوكل ترفع كبوات البؤس وتزجر نزوات الطمع. لا يكبه شره الأغنياء، ولا يرفع ذل الفقراء سوى التوكل الصادق على الحي الذي لا يموت. قال بعض الصالحين: متى رضيت بالله وكيلا وجدت إلى كل خير سبيلا. وقال بعض السلف: يحسبك من التوسل إليه أن يعلم من قلبك حسن توكلك عليه. التوكل إيمان بالغيب بعد استنفاد الوسائل المشروعة في عالم الشهادة، تسليم لله عز وجل، أداء كل ما يرتبط بالنفس من مطلوبات وواجبات. عباد الله، وأول بواعث التوكل ومصادره توحيد الله وإفراده بالعبادة. أول بواعث التوكل وأول مصادره توحيد الله وإفراده بالعبادة. فالرب المعبود سبحانه له الأسماء الحسنى والصفات العلى. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. ومن ثمرات التوكل على الله أنه يجلب للعبد معية الله ونصره وتأييده وعونه، وكفى ذلك ربحا وثمرة. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, muna yabo gare shi, muna kuma salati ga ma'aiki shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, cikamakin zancen da muka fara a makon da ya gabata dangane da tawakkali da dogaro ga Allah da miƙa masa al'amura, za mu ƙarasa wannan zance saboda muhimmancinsa. Tawakkali ga Allah yanke duk wasu alaƙoƙi ne da kuma warware duk wani dogaro da alaƙar da za ta ɗaure mutum da wani wanda ba Allah ba, da kuma sanarwa na buƙatuwa da ƙasƙanci zuwa wanda shi ne mai juya al'amura, wato Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, babu mai taya shi. Shi kaɗai ke gudanar da duniya, da numfashinka, da duk abin da kake buƙata, da duk halittar Allah. Duk abin da yake mai rai ne, to Allah ke gudanar da rayuwarsa. Buƙatar wane ba ta mantar da shi buƙatar wane. Kula da wance baya mantar da shi kula da wance. A kowane lokaci duk abin da aka roƙa yana ji. A koma wurinsa, a nema daga gare shi, wannan shine tawakkali. A ji cewa babu mai iko in ba shi ba. Zuciya ta gaskata, ta kuma nutsu, ta jingina zuwa gare shi, ta fake da shi, babu wurin wanda za ta in ba shi ba, wajen neman abin amfani da kuma tunkuɗe abin da zai cutar. To wannan shine tawakkali. Gaskiyar imani ne, natsuwa ce, kwanciyar hankali, amincewa ne, sakin jiki ne, tabbatarwa ne cewa babu mai yi sai shi, da kuma jingina da shi, da roƙon cewa an kasa ana so shi ne mai yi. Allah yana so bawansa ya gaya masa, ya ji a zuciyarsa cewa ba shi da ƙarfi, ba shi da dabara, ba zai iya ba, ya fawwala wa Allah, ya bar wa Allah. Allah shine mai ƙarfi, Allah shine mai iko, Allah shine mai yin komai. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taimaki bawansa, saboda ya duba zuciyarsa ya ga irin yadda ya sallama masa cewa ba shi da ƙarfi, ba shi da iko sai gare shi. Wani malami daga cikin magabata yana cewa duk lokacin da ka yarda da Allah shine abin dogaranka, to za ka sami sabili, za ka samu hanya zuwa ga duk wani alheri. In dai ka yarda Allah shine abin dogaranka, to wallahi Allah zai buɗe maka hanyar kowanne alheri, za ka ganta cikin sauƙi. Amma in ka dogara da wani, ka sa wani a zuciyarka shi ne zai maka ba Allah ba, to Allah zai jarrabe ka sai ya barka da shi wancan. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya gaya mana, Allah Maɗaukaki ya faɗi a cikin hadithi qudsi: "Ana aghna shuraka'i ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka." Ni ne mafi wadata, in ji Allah, daga dukkan wanda ake tarayya da su. Don haka duk wanda ya aikata wani aiki, a cikin aikin ya haɗa ni da wani, in ji Allah, to zan bar shi da wannan shirka tasa. Don haka in ka dogara ga wani ba Allah ba, sai Allah ya juya baya ya rabu da kai, kai ta budun-budumarka, kuma ba za ka samu biyan buƙata ba. Amma in ka koma zuwa ga Allah, to hanyar da baka sani ba ma sai Allah ya nuna maka ita ta zama sababi a gare ka. Wani bawan Allah kuma shi ma yana cewa a cikin magabata, ya ishe ka tawassuli. Tawassuli shine kamun kafa, kai kamun kafa da sunayen Allah, kai kamun kafa da karatun Alƙur'ani, Kai kamun kafa da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan malami yake cewa ya ishe ka tawassuli Allah ya san a cikin tsatsakin zuciyarka cewa kai ɗin ka dogara ga shi, shi kansa wannan ya ishe ka tawassuli. In baka gane ba, bari in fassara maka. Ma'ana, ko baka ce ya Allah ina roƙonka saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza na ikonka da sunayenka da ma'anonin, ko in ce da kuma siffofinka ba, to Allah ya sani a zuciyarka cewa ba ka da kowa sai shi, to wannan ya ishe ka wato tawassuli. Da haka ka dogara ga Allah, Allah ya san kuma ga shi ka dogara, to wannan ya ishe ka. In ya hangi wannan abun ya san shi a zuciyarka, to ya ishe ka sababi da zai sa ya biya maka buƙata, ko da baka ce ya Allah ina roƙonka dan kaza ba. To ya bayin Allah, saboda kar mu ƙara cinye lokaci ba mu gama ba, fa'idojin wannan tawakkali da dogaro ga Allah shine dama makasudin abin da za mu tattauna. Shi dogaro ga Allah yana samar wa bawa ya zama Allah yana tare da shi, ya zama ya samu taimako, ya tallafa masa a duk abin da ya sa a gaba. To in ka dogara da shi, to a lokacin shine zai taimaka maka. Babu kuma wata riba a duniya da ta kai wannan, cewa kai mai taimaka maka ma ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Baka buƙatar ka dogara ga Allah a ce kuma kana tunanin wasu daga cikin bayin Allah wanda su ma miskinai ne, mabukata ne, ko aljani ne, ko wani boka ne, ko wani matsafi, baka buƙatarsa. Dogaro ga Allah zai maka maganin dukkan sharri, zai kuma kawo maka dukkan alherin da kake buƙata a duniya. In baka yadda da wannan ba ko Allah zai barka ka sha wahala a duniya. Allah maɗaukaki ya faɗa, kuma wallahi zancensa gaskiya ne. Wa man yatawakkal ala Allah, sai me? Fa huwa hasbuhu. Allah ya ishe shi. In ko Allah ya ishe ka, to wallahi baka buƙatar kowa. Duk tsananin rana da ake, in ka dogara ga Allah, Allah zai iya juya maka ita ta zama inuwa. Ina ce ita ce dogaran da Annabi Ibrahim ya yi da Allah, da aka jefa shi a cikin wuta. Wuta ce mai ƙona mutum, amma mai Allah ya yi masa? Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce wa wutar, ya ke wuta, ki zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Me ya jawo wannan? Saboda ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da haka duk musifar da ta dame ka, ka tuna Allah, ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Shine ma'anar hasbi Allah, bana buƙatar kowa, Allah ya ishe ni. Wa ni'mal wakil, kuma madalla da shi a matsayin abin dogaro. To in ka dogara ga shi, za ka yi mamakin yadda al'amuranka za su tafi a cikin alheri. Ya kai bawan Allah, ka sani cewa dogaro ga Allah akwai lada babba a cikinsa mai yawa, domin nau'i ne mafi girma daga cikin nau'o'in ibada, shi ita wannan tawakkali ko shi wannan tawakkali, dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah sababi ne daga cikin sabubban da suke sa mutum ya samu son Allah. Ma'ana ba wai kai ka so Allah ba, a'a, Allah ya so ka. To in ka dogara da shi, Allah zai so ka. Allah ya faɗa, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu dogaro gare shi. Daga cikin fa'idojin dogaro ga Allah, Allah zai tunkuɗe maka cutarwar shaiɗan. Duk abin da shaiɗan zai yi ƙoƙarin ya rikita maka hankali, ya jefa maka a harbe ka da hauka da wani abu, sai kaga Allah ya kaɗe saboda ka dogara ga Allah. Haka duk sharrin da wani shaidani zai an gizo maka, sai kaga Allah ya kaɗe maka shi, saboda me? Ka yadda Allah ne kaɗai yake kawo alheri, Allah ne kaɗai yake tunkuɗe sharri. Allah ya gaya mana shi ma a cikin Alƙur'ani, innahu laysa lahu sultanun Lalle shi shaiɗan ba shi da iko alal ladina amanu, akan waɗanda suka yi imani, ba shi da iko a kansu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma waɗanda suka zama ga ubangijinsu suka dogara. Don haka duk wanda ya dogara ga Ubangiji Allah ta'ala shi kaɗai, to duk sharrin shaidan Allah zai masa maganinsa. Wallahi ka gwada ka gani, zancen Allah babu misal, babu canzawa, babu kokonto. Matsalar ita ce in zuciyarka bata amince da wannan ba, kana tunanin sai ka raba da wani abin halitta sannan ka ji daɗin duniya, to wallahi Allah zai barka cikin wahala. Dogaro ga Allah sababi ne na tunkuɗe camfe-camfe da kokonto a zuciya. In kana dogaro ga Allah, to Allah zai maka maganinsu. Camfe-camfe, in ka fito da kaza za ka ga kaza, in ka ga kaza to babu sa'a. In ka dogara ga Allah, duk waɗannan abubuwan ba za ka waiwaye su ba, kuma ba za su cutar da kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, at-tiyaratu shirkun. Camfe-camfe da allaka al'amura da tsuntsaye, in an ga tsuntsu ya yi dama a ce akwai sa'a, in ya yi hagu a ce babu sa'a, da makamancin wannan, ko in an fito an ga makaho babu sa'a, in an ga kuturu da sa'a, da makamantan irin waɗannan abubuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shirka ce. At-tiyaratu shirkun, ya maimaita, sai ce wa ma minna, babu wani a cikin mu sai face irin wannan abu yakan ɗarsu a zuciyarsa. Sai ce walakin Allah yuzhibuhu bitawakkuli, amma Allah yana kawar da wannan abu da tawakkali. Ma'ana in kana da tawakkali, wannan abu baya zuwa maka, sai kaga Allah ya kaɗe maka wannan. Ya ku bayan Allah, tawakkali yana cikin manya-manyan silke da makami da yake kaɗe maka cutarwar masu cutarwa, ƙulle-ƙullen masu ƙulli, shirye-shiryen masu mummunan shiri. To dukkaninsa tawakkali ga Allah yana maganinsa. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, waɗanda mutane suka ce musu, ai lalle ga jama'a can ta yi dandazo tana jiran za ta zo ta cutar da ku, fakhshawhum, ku ji tsoronsu. Wannan abin da aka gaya musu, fazadahum imanan, sai ya ƙara musu imani. Wa qalu, sai suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, kuma ma dalla da shi a matsayin abin dogaro. Shikenan sai Allah maɗauki ya taimake su. Fanqalabu bi rahmatin min Allah, sai suka koma da rahama zuwa ga Allah. Har Allah ya faɗi, lam yamsashum su, babu wani mummunan abu da ya same su. Me suka yi? An ce ga sharri nan, suka ce Allah ya ishe mu. Shikenan sai kaga Allah ya tunkuɗe maka sharrin. Wallahi baka buƙatar wani kulumboto da tone-tone da binne-binne da kwakwale-kwakwale. Allah maɗauki ya taimake mu. Daga cikin sabubban shiga aljanna, dogaro ga Allah yana ciki. Abdullahi ibn Abbas yana faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, yadkhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisab wala adab. Mutum 70,000 daga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Daga an zo hisabi, in kana cikin wannan mutum 70,000, ina roƙon Allah ya sanya mu da ni da ku duk a cikin waɗannan. Sai Allah ce kai ku zo ku wuce, babu hisabi, gaba ɗaya an tsallake, sai a shiga cikin aljanna. Su waye waɗannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, humul ladhina la yastarqun, su ne waɗanda ba sa kiran a zo a yi musu ruqiya, a zo a yi musu koda karatun, duk da ya halatta a yi ruqiya, to su saboda dogaransu ga Allah ma ba sa cewa a yi musu. Wala yatatayyarun, ba sa camfe-camfe, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu suka dogara. A wata riwayan, ba sa neman a yi musu sakiya, ma'ana wani abun ma na magani sukan haƙura saboda dogaransu ga Allah da yardarsu da Allah, kuma ba su yarda da camfi ba, amma sun dogara ga Allah. To suna cikin waɗanda aka zaɓa mutum 70,000 za a tsallake musu hisabi, kawai sai su wuce sai shiga aljanna.
As'alullah ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min haula. Daga cikin fa'idojin dogaro ga Allah har yanzu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai maka maganin duk wani kunci, sai ka ji kana samun rahatun nafsi, kwanciyar hankali da natsuwa, saboda kana da aminci cewa kana da mai kariya. Sai ka ji kayi bacci mai tsawon awoyi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ka fito ƙofar gida ƙalau, ka samu natsuwa, saboda shaidanu a tsakaninsu suna tattaunawa cewa wannan yau an ba shi kariya, ba abin da za mu iya masa. Kuma na san ba ku manta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ambata, duk mutumin da ya fito daga gidansa sai ya ce bismillah wala haula wala quwwata illa billah. In ya faɗi wannan bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, in dai ka faɗi wannan, to shaidanu masu cutarwa sai su gudu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa in mutum ya faɗi wannan ana faɗa masa wasu abubuwa uku. Ina jin mun sha faɗin wannan hadisi a nan. Za a ce masa hudita wa wuqita wa kufita, an shiryar da kai, an tsare ka, kuma an isar maka. Shaidanu masu cutarwa in ɗaya zai tinkare ka dan ya cutar da kai, sai wani ya ce masa kai, rabu da wannan, ya za ka yi da wanda Allah ya ce masa an shirye shi, an tsare shi, an isar masa, da aka ku tafi ku ƙyale wannan, yau ya tsira. Saboda me? Ya faɗi wannan kalma lokacin da ya fito daga gida. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mu daga sharrin shedanu. Allah kuma ka tabbatar da zukatanmu su rataya da kai, kar su rataya da wani. Ya ƴan uwa musulmi, dole mu tsaya haka akan wannan tattaunawa, magana akan ta mai tsawo ne, akwai littattafai masu yawa, huɗu ba ɗaya ba za ta wadatar ko guda biyu ko uku ba. Insha Allahu ta'ala a cikin darussa za mu ci gaba da jin fa'idoji na wannan wato ibada babba daga cikin ibadoji. ‘Yan uwa musulmi, in Allah Maɗaukaki ya kai mu ‘yan kwanaki kaɗan masu zuwa, za mu shiga watan nan mai alfarma, watan nan mai daraja, watan tuba, watan istighfari, watan ibada, watan tahajjud, watan karatun Alƙur'ani, watan ciyarwa da taimakawa mabukata, watan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa ya ce in ya zo ana ɗaure shaidanu, watan nan da ake ninkawa mutum ladan ayyukansa, watan nan da ake gafarta wa mutum zunubansa, shine watan Ramadan. Yana nan ya kusa zuwa. Wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yi wa al'umma bushara in ya zo, ya ce ga watan Ramadana ya zo, a cikinsa tusaffadu shayatin, sannan ya ambaci cewa a cikinsa akwai wani dare wanda ibada a cikinsa ta fi ibada a wata 1000 wanda ba shi ba, shine daren Lailatul Qadri. Wannan wata in ya tunkaro, muminai murna suke, muminai farin ciki suke, muminai addu'a suke Allah ya kai su zuwa ga wannan wata. Domin muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wannan wata cikin lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sanya mu cikin waɗanda za su samu albarkar wannan wata, kuma su samu gafarar zunubansu, kuma su samu dacewa da aikata ibadar da Allah zai ninka musu ita ladanta, kuma sannan ya zama sababin shiga aljanna a gare su. Ya ƴan uwa musulmi, kira na ƙarshe, abinda yake tunkarar al'umma gobe na abin da ya shafi zaɓuɓɓuka da za a yi, zaɓen gwamna da 'yan majalisa, kullum muna kira, yau ban kuma za mu yi wannan kira. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, kuma a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokin Allah dangane da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a jefa su cikin tashin hankali sakamakon biyan buƙatar wani. A ji tsoron Allah, a yi wannan al'amura cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Babu tashin hankali. Allah ya yanke hukuncinsa, wane ne zai yi, wane ne kuma ba zai yi ba. Zafin nema da saɓawa Allah ba zai sa ka samu ba. Zafin nema da zub da jinin ɗan adam ba zai sa ka samu ba. Zafin nema da yin abin da Allah zai fushi da shi ba zai sa a samu ba. Dogaro ga Allah, roƙon Allah, komawa zuwa ga Allah shi ne zai sa mutum ya samu taufiƙi. ‘Yan uwa musulmi, kada ku bari a raba kanku. Za a yi zaɓe, za a ƙare, rayuwa kuma insha Allahu tana nan. Ba yau aka fara ba, an sha yi, kuma zancen ya zo ya wuce. Don haka kar ka manta da zumuncinka. Harkar zaɓe kar ta raba ka da ‘yan uwanka musulmi, kada ta raba ka da musuluncinka, kada ta raba ka da ‘yan uwanka musulmi. Duk abin da za a yi, a yi shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu tsokana, babu amfani da ‘yan daba, babu amfani da makamai da yawo da su da firgita mutane da tsorata mutane. Allah bai yarda da wannan abun ba. Allah ya haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar a kansa. A guji duk abin da zai tada hankalin mutane, da sace-sacen akwati, da zuwa da makamai don a firgita mutane, duk wannan Allah bai yarda da shi ba. Kuma in aka yi ko an ci nasara a irin wannan abu, Allah sai ya hana mutum yin abin da zai zama masa sababin tsira. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya azabtar da mutum ya kasa yin abin da ya kamata. Da haka komai a neme shi a gun Allah, Allah ne mai ba da shi. Wallahi babu mai ba da mulki in ba Allah ba. In kana kokonto, to ka dawo ka yadda da wannan zancen. Za ka iya samu, za a iya shari'a, za a iya kwacewa. Don haka a nema a gun Allah, kar a saba wa Allah. Ya samari, kada ku bari a yi amfani da ku, a ba ku ƙwaya, a ba ku makami, ku kashe junanku a kan 3,000, 5,000, 20,000, wanda za a zo a yi watsi da kai kuma a manta da kai. Ba a sa ka a makaranta ba, ba a taimaka maka rayuwarka ta yi kyau ba, an haɗa ka gaba da mutanen unguwarku akan ɗan abin da za ka iya kashe shi rana ɗaya, bal a minti 5 ka gama. Kuma an mai da kai dabba, an sa maka ƙwaya tana gudanar da ƙwaƙwalwarka. Da haka kar mu amsa irin waɗannan kiraye-kiraye. Mu al'umma ce guda ɗaya, kuma muna so mu ci gaba da zama a matsayinmu na al'umma ɗaya. Wannan abu ana yin sa saboda tsari ya zo da a yi shi kawai, amma ba shi ne ya fi komai alheri ba a rayuwarmu. Babu abin da ya fi komai alheri a rayuwarmu irin musuluncinmu da zamanmu lafiya. To da Allah muna kira al'umma, kowa ya yi abin da zai yi na zaɓensa ba tare da an hana wani ba, ba tare da an musguna wani ba, ba tare da kuma an hana al'ummar gari zaman su lafiya saboda wannan lamari ba. Buƙatar wani ɗan adam kar ta sa al'umma gaba ɗaya ta lalace, ta shiga cikin tashin hankalin da zai hana mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka arzuta mu da dogaro gare ka, Allah ka arzuta mu da haƙuri, Allah ka arzuta mu da mai da lamarinmu zuwa gare ka, Allah ka arzuta mu da zaman lafiya, Allah ka arzuta mu da son junanmu da kwanciyar hankali. Wannan al'amura da za a shiga na zaɓe, Allah ka sa a yi su lafiya, a ƙare lafiya. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, waɗanda za su yi adalci, waɗanda za su yi amfani ga al'umma, wanda shugabancin su ma zai amfane su duniyarsu da lahirarsu, ba wanda za su yi nadama gobe kiyama ina ma ba su nema ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.